المبعوث بخير دين الهادي إلى الصراط المستقيم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. 'Yan uwa, bayani muke yau akan ladubba na neman ilimi. Kamar yadda muka sani, dukkan wani ilimi akwai hanyoyin da ake bi kafin a same shi, kuma hanyoyin nan tuni malamai sun yi rubuce-rubuce a kai. Mun yi magana akan muhimmancin neman ilimi, to kuma neman ilimin yana da ladubba na musamman, wadda duk mutumin da yake da cikakken hankali ya riga ya san bambanci tsakanin jahilci da ilimi. Duk abin da ilimi ya shiga cikinsa yana gyara shi. Idan ilimi ya samu mai mulki, yana sanya mai mulkin ya yi adalci. Idan mun ce ilimi, muna nufin ilimin addini. Zai jagoranci mai mulkin nan lalle ya zamanto ya yi adalci, kuma sai kaga tasirin wannan ilimin a cikin wannan mulkin nasa. Idan ilimi ya shafi mai naira ko mai kuɗi ko mai abin duniya, to sai kaga alama wajen infaƙi, ciyarwar da zai yi da sadaukarwar da zai yi da abin da Allah ya bashi, ba kamar na jahili ba. Domin jahili lafi shakkin minhu murib. Jahili duk wa'azin da zaka masa yana me? Yana shakka. In ka ba da ɗaya, Allah zai baka 10, zai baka 700, duk sai kai ta yana ta wucewa ta bayan kunnensa. Amma shi mai ilimi, in dai ilimin na gaske ne, ya tabbatar abin da aka ce in ya bayar za a ninka masa ɗin, za a ninka masa sama da abin da ma aka faɗa, saboda ya san Allah Maɗaukakin Sarki karimi ne. Mutum ma an ce wani yana da karamci, ka san abin da kai masa zai ninka maka, ballantana kuma ubangijin mutum. To shi mai ilimi, iliminsa yana nusar da shi wannan, wadda dan zai kaga idan yana da dukiya ya dage wajen ciyar da wannan dukiyar. Kamar yadda malami idan ya yi aiki da wannan ilimin nasa, to ilimin nan zai zamanto shiriya ce gare shi kuma ga wasu. Zai zamanto shi ya shiryu kuma ya shiryar da wasu. Idan bai yi aiki da wannan ilimin nasa ba, ta'adin da zai yi kuma kada ka tambaya, domin mummunan ta'adi zai yi, zai bata kuma zai batar da wasu. Kaga matsala ce kenan. Ilimi, yin aiki da shi wani abu ne mai muhimmancin gaske wanda ya kamata 'yan uwa mu dage. Daga cikin malamai sun ce akwai ladubba guda kusan takwas da muka bujuro su a wannan huɗu, ba su kaɗai ba ne, amma su ne muhimmai. Idan za ka nemi ilimi na addini, lalle ya zamanto akwai wannan. Na farko, ikhlasun niyya lillah. Ka yi abin dan Allah. Dan me kake zuwa makaranta? Dan neman ilimi, dan Allah ya ce a nema, dan na san Ubangiji na, dan na bauta masa akan ilimi, dan kuma na amfanar da waɗanda ke tare da ni, su ma su san abin da na sani. Abu na biyu, dan ka yi aiki da ilimin, al'ilmu wal amal. Wajibi ne ya zamanto ka yi aiki da abin da ka sani, domin wannan zai zamanto akwai muraƙaba da tsoron Allah tare da kai. Abin da ka sani ɗin kana ɗabbaƙa shi. An ce idan ana sallah ana karanta kaza, idan za a yi kaza ana addu'ar kaza. Kiyaye wannan, kana kiyayewa danwa? Dan neman lada. Kaga akwai nau'i na muraqaba. Za a shiga gida a yi addu'ar kaza, za a fita a yi addu'ar kaza, za a kwanta a yi zikiri kaza, in an yi sallah a yi nafila kaza. A lokacin da kake wannan nafila da kake ta bayan sallah rawatib, dan wa kake yi? Dan ilimi ya ce a yi. Idan baka yi ilimi ba, ka san akwai wannan nafilar, za ka yi wannan nafilar? Ba za ka yi ba. Shi yasa idan an tashi an yi da sallah, za ka ga mutane kaman gudu suke. Wannan ya zabura ya yi gabas, wannan ya yi yamma. Wallahi wani bai san falalar wannan ba ne. Da ya nutsu ya saurari sau ɗaya wani malami ya yi bayani akan cewa ga ladar da ake samu duk wanda ya sallah ya tsaya ya raka'a biyu, ga ladansa, to ba zai bar wannan abin ya bace masa ba. Kaga ashe ibada ma tana buƙatar me? Tana buƙatar ilimi. Rashin ilimin yana sa mutum ya maida ibada ko oho, ba komai bace. Don haka ƴan uwa, lalle ikhlasun niyya a wajen ibada wani abu ne neman ilimi babba. Wani hadisi mai ban tsoro wadda Imam Ahmad ya fitar, Abu Dawud ya fitar da shi, hadisi ne ingantacce. Malam Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi cikin Sunan As-Sahiha na Abi Dawud. Hadisin Abu Huraira ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, duk wanda ya nemi ilimi, ilimin da ake neman yardar Allah da shi, shine malamai suka ce ilimin Islam kenan, al'ulumul islamiyya, ilimin alqur'ani ne, ilimin hadisi ne, ilimin sanin fiqh ne, Ilimin da yake da alaƙa da taimakawa da haskakawa wajen sanin waɗannan ilimummukan, duk mimma yubtagha bihi wajhullah. Gashi ilimin da kake na addini ne, ko nahawu kake yi, amma nahawun ka so kake ka zama mai tafsiri, nahawu kake so kake ka zama to in ka ja hadisi ka iya karanta larabcin daidai. Kaga wannan nahawun in ka duba sanadin maksadin koyansa, duk da cewa lugha ce, maksadin koyan da kake addini ne yasa. Kaga shi ma ya zama mimma yubtagha bihi, mimma yubtagha bihi wajhullah. To waɗannan ilimin da suke da alaka da addinin musulunci, in dai mutum ya koye su, la ya ta'allamuhu illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya, amma shi manufarsa yana so ya ƙware a lugha dan ya challenging din mutane a ce ya iya lugha, ko yana so ya ƙware a tafsir dan a ce ai duk Kano ba kamar sa, yana so ya ƙware a hadith dan a ce duk Najeriya ba kamar sa, yana so ya ƙware a fiqhu dan a ce fiqhu sai wane kawai dan wannan yake. Kaga wannan aradar duniya ne kenan, neman suna. Ko kuma yana so ya yi haka don ya samu kusanci da shugabannin ƙasashe da gwamnoni da masu mulkin ƙasa. Kaga shi ma wannan aradud duniya ne. Shi yasa malamai suka ce almalu wal jah, yana neman suna ko kuma yana neman dukiya. Ta ma dukiyar ana neman ta ne, sunan ana neman sa don a samu dukiyar. Idan yayi dan wannan ne, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yajid arafa aljanna yawm alqiyama, ba zai taɓa samun araf, shine rihuha, ƙanshin aljanna shine araf, abinda da kawo ce za a ji ƙanshin wane ne wannan. To ƙanshin aljanna da 'yan aljanna suke jin ƙanshin tun kafin su shiga ranar alƙiyama, to shi da wannan abin har abada faufau. Saboda idan za ka nema ilimin addini, wajibinka ne ka nema dan Allah, kada ka nema dan ka samu duniya. Kana yin neman sa dan ka samu duniya, to ka shiga cikin wannan hadisin. Allah ya rufa mana asiri. Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa lalle ilimi babu abin da ya kai shi daɗi, amma ga wanda ya neme shi da kyakkyawan niyya. Sai suka ce, ah, yaya mutum zai nemi ilimi da kyakkyawan niyya? Dama ai ilimi da kyakkyawan niyya ake nema. Sai ya ce a'a, kyakkyawan niyya ga neman ilimi shine ka nemi ilimin dan ka ɗauke wa kanka jahilci. Kai ka yadda yanzu baka sani ba, so kake ka sani. Sa'an nan kai ƙoƙarin wadda bai sani ba na kusa da kai shi ma ka ganar da shi. Saboda abubuwa biyu na ake neman ilimi, ba dan na zama ƙaton malami da ƙatuwar jib da ƙaton gida da khuddam da masu hidima ba, a'a, ba dan wannan ba, ba dan na zama kaza ba, kawai dan kai ka yaye wa kanka jahilci, ka yaye wa wasun ka jahilci. Kaga dole in ka samu ka sani, na kusa da kai shi ma dole zai zamanto ya samu mi ilimi na addini tare da kai. Wannan shine abin da Malam Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ana neman ilimi don wannan ne kadai, kuma shi yasa ilimin sa Allah ya albarkaci wannan ilimin. Su sun nemi ilimi ne ba don su zama limamai a dinga cewa yana cikin manya-manyan limamai guda huɗu ba, a'a, ya nema ne don ya fita a rankin jahilai, na ɗaya kenan. Abu na biyu kuma ya fitar da wasu na kusa da shi daga wannan rankin na jahilci su dawo cikin tsarin malamai wanda suke bautawa Allah bisa ilimi. Abu Yusuf alƙadi kenan, babban alkali ne cikin mutanen Abu Hanifa, malami ne mai rubuce-rubuce na fiƙihu musamman ɓangaren Hanafiya. Yake cewa ban taɓa zama wani majalisin ilimi da niyyar zan yi tawalu'u, na zo ne dan ne ƙanƙan da kai na ba da ilimin ko na ɗauki ilimin, tunda anan majalisin zai zama na nema ne ko na bayarwa. Idan dai na zauna da niyyar ƙanƙan da kai, to kafin a tashi a wannan majalisin sai Allah ya nuna ni, sai mutane sun gane cewa eh, ni ɗin nan Allah ya bada abin da nake faɗa ɗin. Yace kuma ban taɓa zama wani majalisi, ka san yadda ɗan adam take, innan nafsa la'ammaratun bisu. Shi duk majalisin da na zauna kuma da niyyar na nuna ni ne, na nuna na isa, na nuna shi ni ne Abu Yusuf ɗin nan alƙadi, ƙwararren malamin fiqhu, mai kaza mai kaza, in dai na zauna da wannan niyyar, yace wallahi kafin na tashi sai Allah ya fallase ni, ya fallasa ni take a wurin. An gane cewa ga matsayina, ko a masa wata tambaya ya kasa ansa, ko a yi masa wani abu ya rikice. Ya ce in dai na zauna da wannan niyyar, ma'ana wannan me yake nuna mana? Idan za ka nemi ilimi ko ka bayar da ilimi, ya zamanto akwai tawalu'u tare da kai. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Hadisin da Imam Malik ya ja kenan, A lokacin da Harunu Rashid ya zo majalisinsa, a majalisinsa shi kaɗai ake sawa kujera ya zauna. Shi ma yana yin haka ne don mutane su ji muryarsa ya ba da ilimin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muka sani, duk mai karanta tarihin majalisi irin na Imam Malik ya san majalisi ne na tarbiyya da kuma neman ilimi. Ka san majalisi kala biyu ne. Akwai majalisin kawai da karatu za a ta zubawa babu tarbiyya. Ana karatu wani yana cin kafar kaza, ana karatu wani ya baje rago yana ci, ina ilimi ana? Ana karatu wani yana nuna wani abun duniya cewa ya fi suwa ne, ko kuma a majalisi kaga an haɗa na masu harka daban, na talakawa daban. Majalisin ilimi, amma wai a ce a gefen can masu kuɗi ne su kaɗai suke zama da masu manya-manyan matsayi, can gefen kuma ya ayyuhan nasu ne. Wannan ba majalisi ne na ilimi na tarbiyya ba. Imam Malik ko kai waye idan ka zo majalisinsa zama kake a matsayin ɗalibin ilimi. To kafin ya fito sai ga an kafa wa sarkin musulmi Harunu Rashid, na shine sarkin musulmi fa lokacin na duniya, ya zo ziyara Madina daga Sham. A ƙa'ida da in sarkin musulmi ya zo ai za a kafa, dole ya zo da me? Da kujera ko? Kamar yadda muke gani yanzu a masallatan mun za a yi biki ma kowa ya zo sai a kafa maka kujera ya zauna. To da ya zo, tun da ɗalibin ilimi ne, kowa ya san tarihin Harunu Rashid, yana cikin sarakuna na Umayyawa kuma masu ƙoƙarin me na Abbasiya, masu ƙoƙarin ilimi, masu neman ilimi. To wannan bawan Allah da ya zo sai aka kafa masa kujera, fadawa suka ce ya zauna. Yana zama, Imam Malik sai ga waye wancan a can ƙarshe an kafa masa kujera? Sai ya gane Harunun Rashid ne, kuma ɗalibinsa ne. Mun san kissarsa. Akwai lokacin da Harunun Rashid ya ƙoƙarin mai da Muwaɗɗa Malik ita ce littafi na biyu bayan Alƙur'ani, kuma ya shawarci Imam Malik ya ce za mu mai da littafinka a tsarin constitution ɗinmu daga Alƙur'ani sai shi. Ya ce kada kai haka, sahabban manzan Allah da yawa sun tafi da hadisan manzan Allah garuruwa da yawa, sun je jihadi sun mutu a can, ban san su ba, ban gan su ba. Ni mutanen da na tarar 'yan garinmu ne, 'yan Madina, a nan na karɓi iya abin da na samu. To ba zai yi iya abin da na tattara a Madina, wasu sun je Sham sun mutu, wasu sun je Misra, wasu sun je Iraq, wasu sun je Yaman, kuma duk sahabbai ne, kuma suna da ɗauke da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka taƙaice al'ummar duniya a game da abin da na samu a garinmu ba. Ya ce ba za a yi haka ba. Kaga masu yi dan Allah ke. To tunda ya san ɗalibinsa ne, yana zama akan kujera sai ce man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Ya ja hadisi da isnadi, ya ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce duk wanda ya kankan da kai dan Allah sai Allah ya ɗaukaka shi. To da ke ɗalibin ilimi ne, nan da nan kafin a ce wani abu aka waiwaya sai aka ga sarki a ƙasa, kujera ba kowa. Haka aka zauna wannan majalisin sai da aka gama. To kaga ashe ana samun me? Tarbiyya a wajen neman ilimi. Babu cewa ni wane ne ko honorable wane ne ko na sayo malam mota ko na sayo malam gida ko na gina masa masallaci, saboda haka mu ne yan gidan gaba. Duk wanda bai gina masa wannan ba kuma ba shi da wannan, kuskure ne wannan, ba tarbiyya ba ce. Kamar yadda muka sani, ba haka manyan malamanmu masu tarbiyya suka nuna ba. Don haka wajibi ne mu zamanto da irin wannan. Daga cikin abubuwan da muka faɗa, al'amal bil ilm, yin aiki da ilimin. Dole ne ilimi sai da aiki. Laisa ilmu ma hufiza. Imam Shafi ya ce ba wai kawai hadda da ka tara ba, adadin hadisai, adadin ka'idoji, adadin kaza, a'a, ko adadin alqur'ani, a'a. Al-ilmu ma nafa'a, ilimi shine abin da ka amfana da shi. Kuma ba za ka amfana da ilimi sai ka yi me? Sai ka yi aiki. Idan baka yi aiki da shi ba, baka da amfani da shi. Haka kuma akwai siyanatul ilm, kiyaye ilimin, cewa kada ka yi ilimi don ka ta hanyar ilimin ka nemi wani matsayi, wannan ma kuskure ne. Al-istiqama, mutum ya zamanto iliminsa yana nunawa a aikace, shine istiqama. Rayuwarsa gaba ɗaya ilimi ce, duk abin da za a yi. Amma kai ne malami, kai ne kullum ba kullum kake samun sallar jam'i ba, kai ne in an ce a kaza sai an tuna maka, sai ka ga aikinka na can, maganar ka na can. Ka ce mutane su yi azumi, ba kai ba. Ka ce su yi kyauta, ba kai ba. Ka ce su yi sallah, ba kai ba. Kaga akwai matsala kenan. Babu wannan, ya kamata ilimin ya zama mutabiq da wannan. At-tawadu was sakina mun yi bayani akai. Imam Ash-Shafi'i na ma yana bayani ce babu wani wanda zai nemi ilimi da izza da jin kai shi ya isa ya sami ilimin nan ya amfana da shi, babu. In dai zaka nemi ilimi to sai ka sha wahala, sai ka mai da kanka ba kowa ba, da talauci, da nuna kai ba komai ba ne, da nuna shi kai abin da kake nema wannan ilimin. To a wannan ne in kai wannan insha Allahu, ya ce wa khidmatul ulama, Kuma kai hidima a malaman. To ilimi yana tare da mai da tarbiyya. Duk malaman nan da ka sani tun tale-tale har zuwa babban malami shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga wanda suka fi zama da shi, suka fi matsuwarsa tare da shi, sun fi samun mai ilimin muka. Ana sai na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zagaya ban ɗaki, ni da wani yaro wanda yake tsarana ne, muna ɗauke da mi da ɗan jallo na ruwa, shi kuma ɗaya ya riƙe masa sandarsa, mun raka shi. Alama ce ta mi ta ladabi. An riƙe kaza, an riƙe kaza, in an je wurin buƙata sai a bayar. Wannan ba girman kai ba ne, nau'i ne na ladabi. Amma yanzu irin wannan ladabin ghaba anil ilm, sai ka ga malamai yanzu babu wannan abin sosai. Allahumma illa sai wajen shehunanmu da malamanmu na soro, za ka ga har yanzu da ɗan saura, shi ma ba duka ba. Yanzu zamani ma za ka ga malamin ma sai ɗansa ne yake yi. In zai tafi a riƙe mata takalmi, ko in zai shiga wani wuri, ko a sa mata takalmi in ya fito, ko a siyassare masa wuri dai da tafiya, ko ba zai tuntuɓe ba. In an yi wannan sai a ga kamar an yi wani abu ba daidai, wanda kuma shine daidai. Akai kuma tsayawa da jajircewa wajen neman ilimi. Malami baya cewa yau na ƙosa, yau ni na gama komai, na zama allama. Ba ka zama haka. Duk wani malami za ka ga yana kwaɗayin ilimi, da ya ga littafi wani iri ne sai ka ga yana neman a bashi. Wala Allah ma yana da irinsa, amma sai ga waccan nuskar ta wane ne, wannan kuma ta wane ne, wancan ta haƙiƙin wane ne, ina da shi, amma wannan ba ni da ita, ina buƙata. Wani sai ka ɗauka wallahi saboda san ilimin ne, amma ka ga mutum wai yana ana karatun ilimi shi bai damu ba kwata-kwata ma, ruh na cewa ya nemi ilimi ya mutu a rayuwarsa. Wallahi akwai mutanen da suke da wannan, zaka gani ilimi, neman ilimi ya fita a ransu gaba ɗaya, amma kuma bil aks in ana zancen ilimi sai su sa baki. An gane matsalar? Musamman ƴan uwanmu da Allah ya jarabce su, Allah ya sa sun haddace Alƙur'ani, ba duka ba ne. Sai kaga wani da ya haddace Qur'ani ya je waladaina, shi yanzu ai hafizun Alƙur'ani, saboda ya iya komai. Yanzu abin da ya kama ya dinga sharhi, malam wane kaza, malam wane yana da Qur'ani baya da hadisi, malam wane yana da nahau baya da fiqh, malam wane yana da fiqh ba shi da nahau. Shikenan ya zama me? Shi yanzu shedan ya ɗau, shi yanzu ya zama shine assessor, yana assessing din wa? Assessing din malamai yake yanzu, shi yafi ƙarfin yayi. Wallahi jahili ne tukuru, jahilci ne kuma. Kuma wannan ba zai taɓa yin ilimi ba, kuma haka zai mutu yana yaudarar kansa, ba zai yi ilimi. To so ake ɗalibin ilimi duk halin da yake ciki ya dinga jin yastazid, yana neman ƙari. Ilimin nan ɓangarori ne da yawa, ɓangaren gado daban, ɓangaren fiqh daban, ɓangaren mu'amalat daban, ɓangaren kaza daban, ɓangaren harkar kasuwanci na zamani daban, ɓangaren tafsir daban, ɓangaren tarihi daban. Duk ka iya, shikenan yanzu ya okay. Yanzu kai abin da ya rage ma kai assessing. Lalle ba ɗalibin ilimi ba ne. To ɗalibin ilimi ana son ya dinga cewa, yana jin cewa har yanzu fa kishirwa nake ji. Amma duk lokacin da yake jin ya iya, to fa daga nan ya kashe kansa, daga nan halaka, daga nan halakar take. Shi yasa Imam Ali bin Abi Talib da yake cewa ilimi yana tare da aiki, idan babu aiki to irtahala, ilimin sai ya tashi. To kuma idan babu karuwa, ilimin ba a ƙara shi ta ɓangare, sai ilimin ya zama to me? Sai ilimin to ya zama to ba shi da tasiri, tunda abin da ka iya an kure ka yanzu. Allah ya sa mu gane. Na haka abubuwa da yawa ƴan uwa, daga ciki akwai wani babban abu wanda idan mutum ya yi ilimi kuma shine ake ce rahabatu sadr. Ana so duk ilimin da kai kuma ya zama kirjinka yana da faɗi. Menene faɗin ƙirji? Zaka iya zama tare da waɗanda suke sun saba maka. Kasa akwai wani kuma in yayi ilimi gaba ɗaya sai ya rufe kirjinsa, duk wanda ya saba masa kawai wannan baya tare da shi, ko ya gaba da shi, ko ya zage shi, ko ya ce kaza ne. To wannan ma ba ilimi ba ne. Duk mai ilimi cikakke yana buɗe ƙirjinsa. Ko da na san dalilinka mai rauni ne, amma ka tafi akan wannan dalilin, sai ya ce marhab, shi wani ya riƙe da dalili. Saboda an taɓa an samu irin wannan a cikin sahabbai ma, ana samun mas'ala ta rabu biyu, wani ya tafi da rajih, wani ya tafi da marjuhi. Masu rajihin ba sa cewa marjuhi bai yi ba, mai marjuhin baya cewa masu rajihi sun yi zafi. Haka ake tafiya. To wannan rahabatu sadr ga ɗalibin ilimi, tun daga ɗaliban ilimi ya kamata a samu wannan. Amma abun mamaki yanzu ga ɗaliban ilimi sun fara taƙalidi, wanda an hana. Taƙalidi muharram ne, girmama malami wajibi ne, amma taƙadisi da taƙalidi guda biyun nan, ka tsarkake shi cewa duk abin da ya faɗa daidai ne, kuskure ne. Taƙalidi kai ka rufe idanka, duk abin da malam ya faɗa shi kenan, shi zan bi. Wanda yanzu abin da muke yayi kenan. In ka samu wani tsohon malaminka ko a Najeriya ko a waje, duk abin da ya faɗa ko kuskure ne wai kai kai. Ba haka ba ne dan uwa, malaminka ba ma'asumi ba ne.
Malaminka kuma ba a haɗa bi kulli shay'in ilma bane. To wannan ma kuskure ne wanda ɗaliban ilimi sun ɗori akai, ba su ma sun ɗori ba, suna taƙalidancin malamai da taƙadisin malamai, ba su san sun kai wannan marhalar ba. Sai ka ga gaskiya sun ƙi, ga ra'ayin da wane ya tafi da shi ra'ayi ne marjuhi ko ma la'alla shine rajihi, amma ba ruwansu da wannan saboda ba nan ne mafuska su ba. Abinda malamin su ya tafi da shi kawai ko dalilin dahit ne, dalili ne mai rauni, shikenan suna tare da wannan. Wannan kuma kuskure ne, mutum sai ya gane cewa yana cikin kuskure. Abubuwan suna da yawa game da neman ilimin. Yan uwa, lalle wajibin mu ne mu tashi mu nemi ilimi, mu san wannan addinin namu. Kada mu bauta wa Allah cikin jahilci, wadda mu je mu addinin nan naka ba cikin jahilci muka bauta maka ba, ba cikin jahilci muke biyayya ga malamanmu ba. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare gaba ɗaya. Allah ya ba mu.